Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da shi kashi na uku. Zaune yake a falon shi wanda daga gani ba na ƙaramin mutum ba ne ba, daga yanda aka tsara falon zaka tabbatar da naira ta yi kuka. Ba wasu tarkace ba ne ba a ciki, sai dai kaya ne model na 'yan ubansu daidai na matashi mai ji da kansa. Ibrahim ne ya gyara zama sannan ya ce, tun jiya zuwa yau muke yawon neman yarinyar nan, duk inda muka yi tsammanin ganinta mun je. Ko mai kama da ita ma ba mu gani ba. Da za ka haƙura da yarinyar nan ina ga da yafi. Yarima tun fara maganar Ibrahim idanuwansa suke a lumshe ya buɗe su tare da watsa ma Ibrahim wani kallo, sannan ya buɗe baki cikin cool voice ɗinsa ya ce, da zan iya haƙura da ita da tun jiya na yi, ko ka san tun jiya zuwa yau zuciyata bata taɓa hutawa ba, ta azazzala da santa. Zuciyata na son sake tozali da ita, ba zan iya ba. Tare da Ibrahim ya yi ne ya ce da ita mai ƙarfi ya hana Yarima ƙarasa maganarsa. Wannan shi ake kira da love at first sight. Allah ne ya kama ka, yanzu kai ma sai ka ji yanda 'yan mata ke ji a kanka, yanda kake wulaƙanta su. Ya sake bushewa da wata kalar dariya yana nuna Yarima da hannu da ya ɓata rai. Ya ce Allah ya ja zamanin baban soyayya, yana masa jinjina da hannu. Bata fuska Yarima ya ce sati 3 nake da shi a ƙasar nan, hutuna ya ƙare, bana so in tafi kan na rasa ta, ya faɗa cikin damuwa. Insha Allah za a ganta, kar ka sa damuwa a ranka. Ka sani idan Allah ya yi ita cin matarka ce, insha Allah za ku ƙara haɗuwa. Ibrahim, na kira ka ne don in tambaye ka abin da yake damun abokinka nan. Na san baka rasa sanin a damuwan shi. Ka faɗa min gaskiya, idan da abin da bai fi ƙarfin mu ba sai mu duba. Idan kuma ba yadda za mu yi sai mu taya shi da addu'a. Ka duba ka ga yaron nan ya fi sati a haka, baya walwala, baya ko iya cin abinci. Kai ma in aka kai masa abinci sashin sa baya ci, haka ake dawo da abincin. Hajiya Kilashe ce ke magana, mahaifiya ga Yarima, uwar gida ga mai martaba. Daga ido Ibrahim ya yi dubi Yarima da yake kwance ya lumshe ido kamar mai bacci. Idan ba ƙarya ba idon shi ya gane mashi ba, sai yake ganin kamar ya rame. Mai da kallon shi yayi ga Hajiya Kilasa. Umma, gaskiya matsalar Yarima ba wata babba ce ba. Wata yarinya ce muka haɗu da ita a supermarket sati ɗaya da ya wuce. Allah ya jarabce shi da soyayyarta mai ƙarfi. Mun yi duk yanda za mu yi muka neme ta, amma har yanzu mun kasa ganin ta. To ina ganin fa shine matsalar. Kana so ka ce min Abdallah ne ga wacce yake so? Alhamdulillah, abin da muka jima muna so mun samu. Son ji, ka kwantar da hankalinka, insha Allah za a san yadda za a yi. Ta ƙarasa maganar tana shafa kwantaccen suman kansa. Idan kin je saura ki je ma ki zauna a gidan. Kin san halin abban nakin, idan ya dawo bai same ki ba. Kuma ki sake ki koma ki sake kaya, ki ɗaura abaya a samanta. Momi, dan Allah in biya ta supermarket in siyo ice cream? Na faɗa cikin shagwaɓa. Duk wanda abban ke siyo miki shekaran jiya har kin shanye su? Rauro nai da idanuna. Allah ya shirye ki, ki kula sai kin dawo. Sautin muryanta ya ji cikin razana tana faɗin momi, momi Lizard, tana son cire alluran da ke hannunta alamun za ta tashi. Hannunta da aka sa mata ƙarin ruwa ya riƙe, duk da idona a rufe suke bai hana ni jin tsawon da wani yake ba. Call the doctor, alamun da wani a kusa da shi yake. Idanuna na buɗe tar akan wani kyakkyawan farin matashi da ke tsaye riƙe da hannuna. Hannun na bi da kallo ina mamakin abin da ya kawo ni nan tare da baƙuwar fuska da ban sani ba. Igiyar ƙarar ruwan da na gani shi ya tuna min da abin da ya faru da ni a parking space na Czech Republic. Ya sa ni zabura zan miƙe, zafin da na ji a hannuna sanadin gocewan alluran hannuna ya sa ni faɗin wash tare da komawa na kwanta ina yamutsa fuska. Sannu, bi a hankali, likita na nan zuwa yanzu. Na ji sautin muryar shi yana faɗa min. Ido na ɗago karo na biyu na kalle sa, ko da fuskar shi yayi ya maida hankalin shi ga waya. Ka ce ba shi ya min magana ba. Ban san sanda na maka masa harara ba tare da murkuɗa masa ɗan ƙaramin bakina ba. Murmushi don yana kallon ta ta ƙasan ido. Duk abin da take yi yana ayyana a zuciyar shi wannan daga ganinta za ta yi tsiwa. Ga ta a gadon asibiti amma tana rashin kunya. Shigowar doctor shi ya katse shi daga zancen zuci da yake yi.
Hannu Dr. Salim ya basa suka yi musabaha. Ya jikin madam, ranka ya daɗe? Ido na zaro saboda tsabar mamaki ta inda na zama madam ɗin shi. Kuma kini bibi har da wani cewa alhamdulillah. Matsowa likita yayi gabana, ranki ya daɗe, ya kike, ya jikin nakin yanzu? Sai da na ɗan masa kallon rainin wayo na ce min da ya ranki ya daɗe. To daga ina? Sannan na taɓa baki na ce bana jin komai, ka cire min wannan drips ɗin. Ina so zan tafi gida. Na ƙara faɗo tare da turo min ɗan ƙaramin pink slips ɗina a cikin shagwaɓa. Jiwa ya kalli Yarima da ya duƙufa sarrafa wayan shi kamar hankalin shi baya kanmu, amma sarai yana kula da duk abin da take yi. Kaji kuma yallaɓai, sallama take so, gashi muna so wannan drip ɗin ya ƙare ko da ba a ƙara sa mata wani ba, sai ku tafi saboda ba wani babban matsala bace, tsorata da ta yi ne yasa ta suma. Tashi ya maso kusa da gadon da nake. Zaki dakata har su gama treatment naki sannan ki tafi, ya faɗa cikin muryar da ba da umarni ya juya. Hararan bayan shi ne ina gunguni, sai ka ce wani daddy na har da wani bani umarni, to ba zan tsaya ba. Jiyawa ya muka haɗa ido, na yi saurin kautar da kaina saboda Allah ya mishi wani kwarjini wanda da wuya ka iya jure kallon ƙwayar idanunsa na sekon 2. Taku biyu yayi da nufin zuwa wurina a karo aka turo ƙofa tare da sallama, shi ya hana shi ƙarasowa wurina, ya maida hankalin shi ganin mai shigowa. Momi na ce tare da Anti Aisha da Amir suka shigo. Ajiyar zuciya na sauke da Allah ya taimake ni daga wannan mutumin, dan ban san abin da zai yi min ba. Dan na tabbatar ya ji abin da na ce. Shagwaɓewa ne ganin Momi ta ƙaraso da sauri, ayya my dear na, sannu kin ji? Inda na san abin da zai faru da ke kenan da ban bari kin fita ba, ta faɗa tana shafa kaina da ta sa ta saman cinyarta bayan hayowanta saman gadon da nake. Dukkansu sannu suke mini, ni kuma ƙara narkewa nake, zaka rantse da Allah wani jin jiki nake yi. Jiyawa ta yi ta ga Yarima da ya tsaya ganin shigowar su Momi. Yaro mun gode, Allah ya maka albarka, mun gode ƙwarai da taimako, Momi ta faɗa. Kanshi a tsunkuye ya ce ba komai Hajiya, Allah ya tsare na gaba, da amin duk suka amsa. Yayanki ya dame ni da kira. Amshi ki mishi magana ko hankalin shi ya kwanta. Ta miƙo min wayan da take ƙara. Aisha tashi mu je wurin doctor mu je. Suka miƙe. Barin mu suka yi tare da Amir da Yarima wanda ban san abin da ya hana shi tafiya ba. Hello, abin da na faɗa bayan daga wayan maimakon in ji muryar ya Abubakar sai na ji ta sweetheart ɗina Faisal. Cike da zumuɗi da kewa na sanyaya muryata wanda idan ba kusa da ni kake ba, ba lalle ne ka ji abin da nake cewa ba. I miss you sweetheart shine farkon abin da na faɗa. Baki na turo, kwana biyu bana samun wayanka sannan baka kira ni ba, na yi fushi. Yaushe za ku dawo hutun tunda kun gama jarabawa? Ƙaran buga ƙofar da aka yi da ƙarfi shi ya hana ni jin amsan da Faisal ya bani. Yarima ne ya fita cikin ɓacin rai. Har idan muka yi da Amir na yi mishi alamar me ya faru, da ɗaga kafaɗan shi ya yi alamun bai sani ba. Taɓa baki ne na ci gaba da magana ta. A fusace shiga mota tare da buga ƙofar da ƙarfi. Cikin razana Ibrahim ya waigo ya kalle shi ganin yadda yake huci, fararen idanun shi sun koma kalan ja. Lafiya, me ya faru? Ibrahim ya tambayi Yarima cikin damuwa. Ja motar mu je. Ya za mu wuce kuma? Ko har an sallame ta ne? Na ce mu je. Ganin ran shi ya ɓaci yasa Ibrahim tada motar suka ɗauki hanya. To, ina muka nufa? Sai da ya kamar ba zai amsa masa ba sannan ya ce gidan mai martaba. Momi ki an so min sallama na, na gaji mu tafi gida. Kin ga takardar sallamar nan, muna jiran ruwan ya ƙare ne. Wai ina yaron nan mu mishi godiya. Doctor ya ce ya biya dukkanin bills ɗin. Taɓa baki ne a zuciyata. Ko na ce ko waya wa ya sa shi ko an gaya mishi ba mu da kuɗin biya ne oho. Kana ganin wannan shawaran da ya yanke yi fa. Ni fa a tunani na ya kamata ka fara neman soyayyar ta tukunna kafin ma manya su shiga magana. Cikin halin ko in kula Yarima ya ce akwai wata soyayya da ta wuce aure? Kar ka damu, za ta so ni ko ba yanzu ba. Girgiza kai Yarima Ibrahim yayi a zuciyar shi ko ganin wautar Yarima yake ganin domin ba kowace mace bace za ta so ka mata haka da takama da izza kace za ta so ka komai kyawunka da arzikinka face ka saukar da girman kanka ka furta musu kalmar so. Kwance nake saman gadona, idan ban manta ba kwana 5 kenan da sallamo ni daga asibiti, wanda tun daga ranar da wannan tsautsayin ya faru ban ƙara fita ba. Jin ƙarar buɗe gate tare da ƙugin motoci wanda alamu ya nuna ba guda ba ne ba yasa ni tashi na buɗe labulen windon ɗakina wanda yana kallon haraban farfajiyar gidan. Ganin wasu manya-manyan jeep guda huɗu sannan tare da wasu mutane tsaye gaban wani motar kamar suna magana. Ido na ƙura musu ina tunanin inda na taɓa ganin masu kayan su. Ganin ban tuna bai sa ni na ja labule na kulle windo na na koma na kwanta.
Ƙarfe 4 na tashi daga bacci, ruwa na watsa tare da ɗauro alwala. Sallar la'asar na gabatar ba tare da wata kwalliya ba, na sako doguwar riga na atamfa, ɗaya daga cikin kayan da Momi ta ɗinka min bayan dawowata. Kasa na sauko, Momi da Daddy na samu zaune a falo, da alama magana mai muhimmanci ne suke tattaunawa, don na ga yadda Momi ta maida hankali ga sauraron Daddy. Zama na yi a ƙasa kafan Daddy tare da cewa, "Barka da yamma, Daddy." "Barkar mu dai, yar Daddy. Kin tashi daga baccin?" Ya faɗa tare da shafa kaina. Murmushi ne tare da shagwaɓa fuska. "Daddy, kace zaka saya min mota kafin na wuce, baka saya ba. Kullum idan zan fita sai Momi ta min gorin motar ta, sannan kuma ta hana ni ɗaukar naka." Ina turo baki na ƙara faɗa. Ga sauran 2 weeks in koma. "Kar ki damu, my daughter, gobe insha Allah motar ki na nan zuwa, ke da na yayanki, sai ki ƙyale na mamanki tsofaffin nata ma." Ban san sanda na buga tsalle na rungume Daddy ba. "That's my daddy, I love you," tare da mai kiss a kumatu. Momi na kuma na runguma, "I love you too, mama." Na haye sama cikin murna. Kallon juna suka yi, Daddy ya saukar da ajiyar zuciya. "Kina ganin hukuncin da zan yanke akan hanyar yarinyar nan ba zan yi kuskure ba? Kar kunyar mai martaba ya sa in tauye mata haƙƙi, don ni ban san abin da zai zama mata damuwa nan gaba." Momi ta sauke ajiyar zuciya. "Ai da sauƙi tunda ba amsa musu muka yi ba. Kuma kayi dubara da kace sai kayi shawara da manya. Kaga za mu samu mu ji ta bakin ita Raulat ɗin. Abin da nake fargaba kuma ya kawo matsalar shine Raulat tana son karatu, kuma ina tsammanin tana tare da abokin Abubakar, sun daɗe tare. Kaga ba lalle ba ne idan ta aure Yarima su bar ta ci gaba da karatunta, tunda ta ƙwallafa rai akan shi." Na kai Daddy yayi, "Ba komai, Allah ya mana zaɓin alkhairi. Bari na je can babban gida mu tattauna da Hajiya." Zaune Waziri yake a falon sarki tare da mai martaba. Allah ya ƙara tsawon rai mahaifin yarinyar ba wani ɓoyayye ba ne ba a wurinmu, Alhaji Ibrahim Modibo Mai Kanti shine mahaifinta. Kuma mun shaida gidan mutunci ne da tarbiyya. Yarima ya nemi aure don an mana tarba tare da karramawa duk da ba a san da zuwan mu ba. Ya ce mu mu saurare shi zuwa jibi zai tuntuɓi yarinyar kuma zai yi shawara da manya. Sai da mai martaba ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Alhamdulillah, haƙiƙa na ji daɗin jawabinka. Wannan ya nuna mana shi dattijon ƙwarai ne wanda abin duniya bai tsone masa ido ba. Idan da wani ne ba za ya tsaya neman shawara da kowa ba, balle ya ji ra'ayin ita yarinyar. Hakan yayi, sai mu saurare su jibin insha Allah. Ka turo min Yarima idan ka fita." Washe gari Momi ta fito cikin shirin fita. "Momi, zan raka ki." "Ba za ni da ke ba, ki zauna ki taya Salam gyaran abinci. Yayan ku ni ma ba zan jima ba. Gidan Hajiya Amina zani kafin yayanki ya iso na dawo." Jirgin ƙarfe 5 ya Abubakar ya iso. Wani irin tsalle da ihu ne na rungume ya Abubakar bayan isowar shi gida. "Ki har yanzu baki yi hankali ba ko Raulatu?" Ya faɗa cikin murmushin farin ciki. Momi na gefe tana murmushi ganin yaranta cikin farin ciki. "To ya isa haka, aje a cika ciki, a ci abinci, a huta." Zaune muke bayan an ci abinci Abubakar muna hira. "Ke baki tambaye ni Faisal ba." Rufe fuska ta ne cikin kunya. Siliga tare muke da shi, amma shi jirgin Kaduna ya bi. Na san yanzu haka ma kin san ya taho. Sai bayan isha Daddy ya dawo, muna gama dinner muka koma falo muka dasa sabuwar hira. Daddy ne ya ce, "Ku bani hankalinku a nan. Ina son mu yi muhimmiyar magana tunda Allah ya sa Abubakar ka dawo, sai a yi a gabanka. Ba wata magana bace face akan Raulatu. Raulatu, ina so ki bani aron hankalinki." Tattaro nutsuwa ta na yi duk da yanda gabana ke faɗuwa. "Raulatu." "Na'am, Daddy." "Wane ne ni a gare ki?" Kaina a tsunkuye nace, "Kai mahaifina ne wanda bani da kamarsa a duk duniyan nan." "Shin kin taɓa neman wani abu a wurina kika rasa? Ko na tauye miki wani abu?" Kai na girgiza masa nace, "A'a." Ya ce, "Alhamdulillah, ina son in roƙi wata alfarma a gare ki. Shin za ki iya min?" Hawaye ne suka ciko idanuna. "Ba za ka taɓa neman wata alfarma a gare ni ba face ka bani umarni, ni kuma zan kasance mai bin umarninka a kowane lokaci." "Allah ya miki albarka, Raulat. Shekaran jiya sarki ya aiko neman iri a wurina, yana so in bashi aurenki wa Yarima. Shin za ki iya min biyayya? Ki fitar da ni kunya? Ki tuna gidaje nawa suka tsallake suka zo nawa ba dan na fi kowa ba. Shin ina iya amsa musu na ba su?" Ni ko tun sanda ya ambaci sunan Yarima wai da aure, na ji wutan kaina duk ya ɗauke. Ban ƙara sanin abin da yake cewa ba. Kalamai masu sanyaya rai Daddy ya yi ta min nasiha da su dai bai sallame ni ba har sai da ya tabbatar na samu nutsuwa. Bayan tashin Daddy, na rarrafa na kwanta kan cinyar Momi ina kuka. "Momi, me yasa Daddy zai min aure yanzu? Ya fi min alƙawari zai bar ni in yi karatu.
Momi, idan aure yake so in min, ina da wanda nake so. Bana son Yarima, bana son sa. Na ƙarasa faɗa da rushewa da wani irin sabon kuka. Ja wani jikinta ta yi, "Rauratu, ki nutsu. Ba dan ba ma son ki ba ne muka ba da ke ga Yarima, sai don dacewan da haka mahaifinki ya ga yayi. Ki yi haƙuri ki masa biyayya. Za ki ga sakamakon haƙuri da biyayyan da kika mana. Ki zama ɗiya ta gari wacce mahaifinta zai yi alfahari da ita mana, Raulat." Haka ta ci gaba da rarrashi na har ta ga na samu ɗan nutsuwa, sannan ta ja ni har ɗaki na ta sa ni na watsa ruwa na kwanta, sannan ta fita. Zan iya cewa wannan dare shine mafi tsawon dare da na tsinta, domin duk na kasa bacci. Bacci ya ƙi ya sace ni. Yadda na ga rana haka na ga dare. Kafin ka ce me, cikin sati guda maganar har na lalace na rame. Duk nuna musu nake ƙin cewa na ƙi amincewa da zaɓin da suka min, amma da na keɓe bani da aiki sai kuka da zub da hawaye da tunani. Duk walwalan da nake da shi da yanzu babu shi, ba kamar ranar da na ga an kawo kaya daga fadar sarki. Na gani ina so, dan su suke yin auren su da wurin saboda Yarima zai koma aikin sa. Dama hutun ƙarshen shekara ya samu. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu haɗu a page na gaba.